Turƙashi Bola Ahmed Tinubu, wanda ake yi wa laƙabi da Jagaba, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga uku a halin yanzu. Sakamakon masu saurare a Najeriya yanzu an koma ga Allah al'amarin zanga-zanga, yayin da masu saurare yanzu 'yan zanga-zanga sun koma yin sallar walaha da kuma sallar alƙunutu game da kallon mulkin cin zalin da Bola Tinubu yake musu a ƙasar Najeriya. Masu saurare, sannan kuma za ku ji cewa an bayyana cewa an kama wato dai jagororin nan na wato dai fa zanga-zanga, yayin da aka wato dai yanke musu hukuncin shekara wato ɗai a gidan ɗan kande. Masu saurare, su ku biyo mu sannu hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda ta kaya don masu saurare a cikin wannan labaran namu na yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon wannan zan ku tashi wani muke albarka da kuma na subscribing da wannan mana alamar kana sanarwa ba kuma kamar sauran labaran namu a halin yanzu. Turƙashi Tinubu ya shiga takwas yan ma hana shiga. Masu saurare, al'ummar Najeriya sun fara gano hanyar da malamai suke so a ɗauka. Wato dai fa a fito a faɗa sallar alƙunutu. Yayin da masu saurare, wannan ita kaɗai ce kawai hanyar da wato dai fa za a bi domin ganin cewa an magance wato dai mulkin Bola Ahmed Tinubu, ko kuma dai Allah ya mana sauyi, ko kuma dai masu saurare Allah ya kawo mana wani zaɓen alkhairin. Masu saurare, dama in ba ku manta ba, malaman addinin musulunci tun kafin a yi zanga-zanga sun bayyana cewa masu saurare, zanga-zanga ba ita ce nan mafita ba. Wato dai a koma ga Allah shine nan mafita. Har ta kai ta kawo ga wasu fara bayyana cewa tabbas wasu malaman na wato dai Najeriya ba wai fa malamai ba ne ba, malum malum ne. Wasu kuma dai daga cikin fararen hula sun bayyana cewa tabbas wannan al'amari Bola Ahmed Tinubu ne ya ba musu wato dai fa maƙudan kuɗaɗe domin su fito su bayyana cewa tabbas fa zanga-zanga babu kyau, haramun ce. Amma wasu dai sai gashi nan fa malama an ce duk wanda bai ji ba, duk wanda kowa wato dai ƙi ji kuwa ba ƙi gani ba. Wasu dai ai kuwa yanzu ga nan kuwa already abubuwan ya riga ya auku ga wato dai 'yan Najeriya, musamman ma jihar Kano da kuma dai Kaduna, yayin da wato dai aka ringa wato dai kakkashe al'umma a jihar ta Najeriya da a jihar Kaduna. Masu saurare, duka kan muna kawo ƙarshen labaran namu, Allah ya zama a cikin labaran namu na safiya. Mu huta lafiya. Sauran lokacin da Allah mai kowa mai kuma sai mu tara a cikin labaran namu na dare. Mu huta lafiya.